Ga wata garaɓasa, Annabi yana cewa: "Man qala subhanallahi wa bihamdihi fi kulli yawmin 100 marra, huttat khatayahu wa in kanat misla zabadil bahr." Duk wanda ya ce subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, ka faɗi 100 a yini ɗaya, duk kurakuranka da laifuffukanka gaba ɗaya na ranar 100 kawai za ka faɗa. Subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, kai guda 100, to duk zunubinka gaba ɗaya na wannan rana an yafe maka su gaba ɗaya. Idan zunubinka ya kai kumfar kogi na duniya gaba ɗaya, sai Allah ya yi. Malam, ka ji sunna, ka ji zikiri na sunna, ka ji falala. Yanzu dan Allah malam, sai gagare ka bayan sallar asubahi in ka zo, kafin ka koma bacci, kafin ka shirin ka makaranta, ka kasa yin subhanallahi wa bihamdihi 100? Annabin rahama yake cewa duk wanda ya ce da safe, kaga amfanin zikirin safe kenan, wanda ya yi bayan asubahi ya yi zikirin nan, ya faɗi subhanallahi wa bihamdihi bayan asuba guda 100, bayan la'asar da yamma irin yanzu ko bayan la'asar ya yi guda 100, 100 da safe, 100 da yamma, mi'ata marra, babu wani mutum zai zo a kiyama wai ya zo da abin da ya fi abin da wannan yi, sai dai wanda ya aikata irin nasa ko kuma ya ƙara, shi ya yi sama da haka. Wannan garaɓasa ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu dama, ya nuna mana ashe subhanallahi wa bihamdihi zikiri ne na safe guda 100, subhanallahi wa bihamdihi zikiri ne na yamma guda 100. Kuma aka ce babu abin da wani zai zo maka da shi a kiyama wai ya zama ya fi ka. Ɗan uwana, mu riƙe wannan mu huta. Babu abu mai daɗi irin bautawa Allah, ba abu mai daɗi irin bin Allah. Ka rayu cikin ni'ima, ba ka da taro aljihunka, amma a rinka ganin hankalinka a kwance. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Manzo Allah yana faɗa: kalimatani khafifatani ala lisani, thaqilatani fil mizani, habibatani ila rahmani, subhanallahi bihamdi, subhanallahi alazim. Kalmomi ne guda biyu masu sauƙin faɗa a harshe, ba su da wahala, ba su da nauyi a harshe, amma suna da nauyi a skeli, a mizani. Yace kuma habibatani ila rahmani, Allah ar-rahmanu yana son su, Allah yana son waɗannan kalmomi. Waɗannan kalmomi ne? Subhanallahi bihamdi, subhanallahi alazim. Ka ta wannan kana maimaitawa, Allah yana son wannan kalma. To me bawa yake so sama da wannan? Haka Annabi ya zo ya tarar da wannan matarsa ce fa, ya ganta a masallaci tana ta zikiri. Wanda Allah ya ce to laqad qultu ba'daki arba'a kalimatin, zai koya mata wani zikiri mai garabasa, mai romo, wanda mun manta da shi ba ma yi. Ya ce to bayan na rabu da ke, ni kuma na faɗi wasu kalmomi guda huɗu ne, kalmomi ne huɗu, salasa marratin, sau uku na faɗe su. Da za a auna kalmomi hudun nan sau uku da na faɗa, in an ɗauko naki zikirin da kika yi tun da asubahi ko kafin asuba kike buga har rana ta fito yanzu, to da nawa ya rinjayi naki. Eh, me ya wannan? Yace subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Allahu akbar. Akwai albarka fa a cikin subhanallahi wa bihamdihi. Kar kai wasa da ita, ka riƙe ta. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi ɗaya, wa rida nafsihi biyu, wa zinata arshihi uku, midada kalimatihi huɗu, kalmomi huɗu. Manzo Allah ya ce in kika faɗi wannan sau uku, kalmomin nan huɗu kika faɗi sau uku, to ya fi adadin lokacin da kika ɗauka tsaban ladan da zaki samu. Yaya mutum zai wasa da subhanallahi bihamdi? Kun san yaushe ake wannan? Bayan asuba. Yanzu mutum yana da wannan zikiri na sunna daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya je a bashi wani zikiri da aka karɓo shi a mafarki, yana bata kanka lokaci. Ku yi karatu ku gane sunna fa, lokaci yayi kan mutum ya rudi kansa.